Da sake saduwa a cikin tashar tamu ta Hasken Alkhairi TV, wanda muke kawo muku Hausa Novels. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Balarabe, wadda aka fi sani da Autar Soyayya. Muna cikin littafin nan mai suna Naila 'Yar Baiwa, wallafar Hafsat Arabi, wadda aka fi sani da Mims Queen. Idan ba ku shagala ba, a episode ɗin da ya gabata mun ji dai me ke faruwa da Naila, sannan kuma mun ji gane-ganen da Naila take har ya kai ta ta gano mutuwar ƙanin ƙawarta. Sannan uwa uba kuma ashe ƙawarta Aisha ta makaranta mai ya ce suna so su gayyato ta cikin maitarsu domin baiwar da take da shi. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya, shin za su samu nasara ko kuma me zai faru? Naila, kin yi sallolinki? Daga kai na yi alamun e. Ya Nafi sake ƙura min ido ta yi. "Naila, are you sure kin yi isha'i?" Taɓe baki na yi tare da mai da kaina kan TV ɗin ba tare da na bata amsa ba. Sosai nake jin haushin yadda suke damuna, bayan especially ma ita da mommy. Ganin ban da niyyar kula ta yasa ta ɗau remote ta rage volume ɗin, ta gyara da duma ina kallonta ta tada sallah. Juyawa na yi kan TV abuna ina kallon wani Indian film da ya ɗauke min hankali alone, fim ɗin Bipasha Basu. "Yanzu Naila, kin san yadda kike bad dreams amma kike kallon horror film a daren nan? Please." "Ya wallahi I love this film, an kusa gamawa." Nodding head ɗinta ta yi. "Alright, but you didn't had your dinner. Don't forget to have it, okay?" "Okay sis." Kashe light ɗin ta yi tare da kwanciyarta. Sani na ne fim ɗin ba mai ƙarewa ba ne a wannan lokacin ba, kusan lokacin aka fara shi. Ba a gama fim ɗin ba sai ƙarfe 12:30. Wannan lokacin gidan ya yi shiru, kowa ya kwanta, gashi yunwa nake bala'in ji. A wannan lokacin sai yanzu tsoro da na sanin rashin jin maganar ya Nafi ya dira a zuciyata. Tashi ne a hankali na kunna light na buɗe ƙofar falonmu wanda ya yi duhu saboda already an kashe komai. Ɗaki na yi na ɗauko phone ɗina don ban son kunna light wani ya tashi. A hankali fita na yi na nufi ƙofar kicin ɗin direct fridge na buɗe, tunawa da na momi na ajiye yogurt. Aiko na sa'a na samu ya yi sanyi sosai. Murmushi na yi na fara ƙwalƙwala ba tare da na rufe fridge ɗin ba. Ke abin da na ji an ce kenan, ban san lokacin da na saki robar yogurt ɗin ba zuwa ƙasa. Na buɗe baki ina shirin sakin ihu. Ya fusgo ni tare da rufe min baki, ƙoƙarin ƙwacewa nake daga jikin shi. "Shut up, ban so na ji ko pip a bakin nan naki. Do you understand?" Ya faɗa yana haska ƙwayoyin idanuna. Shiru ne ina nodding head ɗina tare da ƙiƙƙifta idanuna, idon shi na cikin nawa ya ƙura min ido. Mamaki ne sosai ya kama ni, gashi sanin halin Yani ban isa na yi ƙwaƙƙwaran motsi ba. Sam ban fahimci me yasa yake kallo na ba haka. Mun jima a haka na ga yayi murmushi mara sauti wanda tun da nake da shi ban taɓa ganin yayi ba. Hakan dai ji yana dariya, ‘yan uwan shi shi ma ba kasafai ba. Murmushi kuwa yayi bala'in mai kyau, nan na ƙara ninka yadda eyes ɗina ke motsawa, cike da mamaki nake kallon shi. Ni ma duk zufan da nake ga riƙon ya fara min zafi. "Me kuke yi a kicin a wannan daren?" Yaya Nafi ta faɗa sanda ta kunna light ɗin gun, hakan ya dawo da shi daga duniyar da ya tafi. Take ya hankaɗe ni har sai da na ɗan bugi firij ɗin, bai tsaya ba ya sa kai ya fice. Wani irin takaicinsa ne ya shiga da haushi, na ciza leɓe na ina shafa gun da yake mun zafi. Yaya Nafi dariya tai tana kaɗa kai, hakan ba ƙaramin ƙara kunna ni yayi ba. Hakan ya sa na sunkuya na ɗau yogurt ɗina da ya faɗi, wanda na ci sa'a bai zube sosai ba. Ficewa ne na barta tana shan ruwa, ko da ta dawo bata kula ni ba, ta kashe fitila ta yi kwanciyarta. Na jima ina juyi ina tunanin abin da ya faru tsakanina da yaya miji, wanda sam na kasa fahimtar menene a haka. Bacci ya ɗauke ni ba tare da ɓata lokaci ba na yi nisa ciki. Garin ya yi shiru kamar ba mutane, ya yi duhu, tafe nake ni ɗaya, anguwa ce wacce ban taɓa sanin akwai shi ba. Wasu karnuka na hango tun daga nesa. Ji ne kamar ko ina amsa kukan karnukan yake. Juyawa na da gudu suna bi na, na samu na yi musu nisa sosai. Na ga wata kwana na shiga, aiko ina kwana wasu lodin karnuka ne suka sake yowa kaina. Nan ma da gudu na sake ɗiba na fito wannan kwanan.
Wani gida na gani, na ga kamar an girgiza ƙofar gidan. Ba tare da ɓata lokaci ba na nufi wannan gidan. Duk da jikina rawa yake a wannan lokacin, bakina har wani kaɗawa yake, ga wani irin mugun sanyi. Ina ƙarasawa na ji ƙofar ta yi shiru, alamun an daina girgiza ta. Na tsorata sosai, amma na ƙarasa na buɗe shi. Ban ga alamun kowa ba. Hakanan na ci gaba da zurmuƙawa cikin wannan gidan, sai da na kai tsakiya na ga ko'ina ya cika da karnuka a cikin gidan wanda sai haushi suke. A hankali na fara ƙoƙarin ja da baya, amma me kan na kai ga ɗaukar mataki, tuni na ga sun waigo sun ganni. Nan suka soma haushi, inda na ɗiba da gudu ban ganni ko ina ba sai cikin wani daji wanda ban da kukan namun daji ba abin da nake ji. Naila, kar ki manta ki yi addu'a, ita kaɗai za ta fidda ki cikin wannan guri. Ni kaina ban isa na taimake ki ba, always remember. Muryar da na ji kenan kamar daga sama, na ji zazzaƙar muryar mace na faɗa min hakan. Zama na yi tare da sa kaina cikin gwiwoyina, na rufe kunnuwana ina kuka. Naila, kar ki ji tsoro, taso ki shiga wannan ruwan zai kai ki gida. Wata murya mara daɗin saurara ta faɗa. Ɗagowa ne ina jin kukan wani abun tsoro na doso ni wanda bana iya gani. Tafiya na fara yi a hankali ina tunkarar ruwan sakamakon galabaita da na yi. Ba zan iya gudu ba a wannan lokacin. Always remember, always remember, always remember. Abin da muryar nan mai daɗi ta faɗa yake dawo min, amma still ban fasa tunkarar rafin nan ba. Naila, ki daina wasa da addu'a don Allah. Zancen momi na da taimin yau nake tunawa kan addu'a wanda har ta bani wasu addu'o'in. Ba tare da na ankara ba na jini a cikin ruwan yayin da nake kokowa da numfashina da ke shirin bari na, ina ƙoƙarin yadda zan fito na nutse can ciki, gashi ban iya ko swimming ba. Tuna wata addu'a ne wacce momi ke yawan faɗa min tana da kyau ka yi ta in za ka fita gida ko in ka dawo kan dukkan abin da za ka yi, tana da kyau da falala. Kariya babba. Naila, mu je ki zama ɗaya daga cikinmu, za ki daina tsoron komi. Wata murya ke faɗa min haka, ina rinsa idona na yi duk da yanayin da nake ciki. Masa hannun dama na kan kaina na fara karanto Ayatul Kursiyu. Nan take na fara jin kamar ana kwance ni. Please. Ku karanta saman page ɗin littafin nan, akwai Ayatul Kursiyu da abubuwa da dama. Haka marubuciya ta rubuta. Naila, no, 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 no. Daidai lokacin da na buɗe idona tare da sakin wata irin ƙara, sai dai abin da zai baka mamaki ba wanda ya ji. Ina ƙoƙarin motsi ina yi, amma sam gangar jikina ta kasa. Na jima a haka, buɗe ƙofar toilet na ji an yi a wannan lokacin. Ho Naila, yanzu a tashi a yi sallar asuba ai. Ya na fice ta faɗa sanda ta nufo ni tare da ɗaura hannun alwalanta kan forehead ɗina, wanda kamar ta ɓamɓara min wani abu na ji na motsa. What? Yau kin tashi kenan ba fighting ba komi, lallai kin yi abin kirki. Da ana taɓa ki zaki na tashi, wallahi da na ji daɗi. Sauka ne duk na yi zufa duk da fankar da ke ɗakinmu, toilet na wuce cike da tsoro na zo na fara sallah. Har da magrib da ban yi ba jiya da isha'i sai da na yi. Bayan na idar kuwa na ɗau ƙur'ani na na ci gaba da karatu. Ya nafi na ta mamakin har lokacin da momi ta shigo, wanda ita ma ta yi mamaki ganin a hakan, ta ji daɗi sosai. Sai da na haɗa izu 3 kafin na tashi a kan daddumata na gaida ya nafi wacce still ke zaune tana karatu. Falo na fita, ganin ba kowa ya sa na shiga kicin jin alamun motsi. Momi na tarar tana shirya breakfast. Sannu da aiki momi, ina kwana, na faɗa tare da rage tsayina. Naila, ina fata lafiya ko? Daga kaina na yi alamun e, murmushi ta tana kallo na. I think yau ku yi stay back a gida saboda rasuwar nan, ga surutun mutane, okay? Sosai na ji daɗi a raina, da sauri na yi nodding head ɗina. Momi, zan taya ki, me zan miki? Nuna min fulawa da already Asiya ta tankaɗe mata ta yi gefen shi, kuma baking powder ne da yeast da sugar. Hakan yasa na fahimci abin da take nufi nan take. Ki mani fanke dan he already told me he miss it, kin san yana son fanke sosai. Nan already na kusa kammalawa. Jin ta kira sunan shi yasa na ji gabana ya faɗi sakamakon tuna abin da ya faru tsakaninmu. Nan na shiga tunanin yadda zan yi facing ɗin shi yau. Naila, are you still here?
Ta faɗa tana dariya don a tunaninta don ba mu shiri da shi ne like ban son yi. Jan robar fulawar na ɗau spoon na ɗan saka baking powder ɗin yadda zai ishe ni. Nan cikin minutes ƙalilan na kammala haɗa duk abubuwan da nake buƙata na kwaɓa. Hajiya, anya Naila da Nib? Kul Asiya, na kuma jin wannan shirman a bakinki, kina ji na ko? Oya, maza ki miƙo min flask ɗin can na sa farfesun ciki kayan ciki. Ta faɗa cikin wani irin yanayi wanda na rasa me yasa na ga canji a yanayinta tunda Asiya ta yi maganar fita na yi don sai ya taso zan soya mishi. Ba ɗaukar lokaci muna aiki muna hira har muka kammala komai muka gyara dining ɗin. Naila, go and bath tun da sauran lokaci kafin breakfast ko? Girgiza kai ɗina na yi tana mun murmushi na wuce zuwa ciki. Ya nafi na tara already ta fito wanka tana sa kaya. Yau wace rana tab ina jinta amma ba share ta na tuɓe kayana na wuce toilet. Abuna ba tare da na kula ta ba sam. A cikin wanka na fara jin wani sound wanda yake ta takurawa yana tahowa a hankali da ruwa. Sound like water bubbling, ƙarar a hankali yake ta ƙara yawa a kunne na. Hakan yasa na closing ido na very tight saboda tsoro. Wasu irin hotuna ne na fara gani wanda are not clear. Wani irin jiri ne ya ɗibe ni nan take. Ido na ya rufe na daina ganin komi tare da yin ƙasa a gun. Naila, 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 na ji da wannan voice ɗin da nake yawan ji kwanakin nan mai daɗin saurare. A hankali na buɗe idona na ɗaura kan Yaya Nib wanda ke gwada ni. Na ƙura mishi ido na yi ba tare da na yi motsi ko wani alamun tashi ba. Nib, is she alright? Na ji muryar mom, hakan ya dawo da ni hayyacina. Na tuna a toilet nake kuma ba kaya jikina. Da sauri na ture shi na tashi ina ƙoƙarin rufe jikina. Jin da riga jikina ya sa na yi ajiyar zuciya. Kallon ta yayi da manyan sexy eyes ɗinsa da na hating, ya kwashe kayansa ya fice. Alhamdulillah, sannu Naila, me ya same ki, ko baki da lafiya ne? Girgiza kaina na no mommy, lafiya ta ƙalau. Taɓa kaina ta zuwa neck ɗina, okay autana, tashi mu je, maybe you are hungry, it's time. Tashi ne su Yaya Nafi ma su sannu suka yi min suka fice a ɗakin nan. Na tashi cike da tsoro da fargabar abubuwan da ke faruwa da ni. Shiryawa na yi na fita dining ɗin, kowa already yana zaune, hatta Daddy ya fito, sai dai jikina rawa yake yi saboda tsabar tsoronsa da nake yi. Bismillah auta, ƙarasawa ne na zauna a hankali na kalla Daddy wanda ya haɗa rai yana hararata ba tare da kowa ya lura da hakan ba. Kallo na ya Nib ya yi ya ɗauke kai, ni ma tuna abin da ya faru jiya na ji wani irin takaici na shiga ta. Haka muka karya shiru sai mommy da Daddy da ke ɗan hira. Haka yau na yi ni duk da dai bayan la'asar ne na fito tsakar gida inda na tarar da Yaya Nabil yana zaune yana chatting. Gani na yasa ya ajiye wayar, neman guri na na zauna kusa da shi. Nan fa muka bingire da hira inda yake ta bani labarin Malaysia. Sosai nake sha'awar zuwa inda yake faɗa min zan iya zuwa in ina so, mata mana zuwa karatu gun. Hira sosai nake har da hirar 'yan matansa da na Yaya Nib waɗanda ke binsa yana banzantarwa. Sosai nake ƙyalƙyalawa da dariya don Yaya Nabil mutum ne mai barkwanci, wannan ya sa shi da Yaya Nib suka bambanta sosai. Wai ku ba ku da aikin yi ne? Muryarsa muka ji a bayanmu. Nan take annurin fuskarta ya ɗauke. Please bro, hira kawai muke, in kana so you are welcome to join us. Tsaki ya ja irin doguwar nan phone ɗin Yaya Nabil ne ya shiga ringing, ɗauka yayi ya tashi. 5 minute, Naila will be back. Ok, na ce mishi ya bar gun. Zaune na ci gaba da zama abuna don ina tsoron juyowa na yi ma Yaya Nib laifi don na rasa me yasa ya tsane ni a rayuwarsa gaba ɗaya. Ji kawai ne an zo an ja hannuna da ƙarfi, ƙoƙarin fusgewa na soma sanda ya tsaya ya kalle ni. Na sha jinin jikina don ba wasa a fuskar shi sam. Bai tsaya da ni ko ina ba sai da muka yi kwana. Daga can baya ya wurga ni jikin bangon, ya dafe jikin bangon yana kallo na har muna iya jin numfarfashin juna yayin da nake na wahale ga tsoro sosai. Why do you wear this cloth? Shiru nai ina kallon jikina ina tambayar kaina me kayan jikina suka yi. Duk da wando ne jeans da t-shirt, to me is nothing tunda su ɗin ‘yan uwa ne. And ina ɗan kwalinki? Nan ma dai shiru ne, idona na kasa Sa hannu ya yi tare da ɗago fuskata da ke ƙasa. "Me yasa kike kallon ƙasa? Ni ke miki magana ba ƙasa ba, kina ji na?" Iri nake ji saboda tsoron kar ya mare ni, don ya taɓa mari na ba zan manta ba. Na jima ina jin zafin wannan marin, har yau ban manta ba. Hakan ya sa na rufe idanuna tare da matse su gam. "Dan Allah, dan Allah ya ni, I'm very sorry," na faɗa bakina na rawa, still face ɗina na hannun shi yana kallon su sosai. Ya ƙura min ido wanda a hankali na ji hucin murmushi mai ɗan sauti wacce ke bala'in mai kyau. Ɗan buɗe ido na yi na ɗan ƙyallo shi, na ƙara saurin rufewa saboda haɗa ido da muka yi. "Oh ya Allah, what do I do with this girl?" Ya faɗa a hankali. A raina kuwa cewa ne, "Just let her go kawai. Naila, ban son ki ƙara saka kaya haka, kina ji na? And ban son kina zama da maza kina hira haka, kin ji? Ki dinga rufe jikinki." Jin ta lallama ya biyo for the first time yasa na ce, "Ba ni hira da namiji, da ya Nabil ne muke hira. Ko da shi ki dinga rufe jikinki, kin ji? I don't want to repeat myself, okay?" Wani irin haushi ya bani, to ina ruwan shi kuma? Ai shi ma ya Nabil yayana ne, dan shi ma cousin ɗina ne, duk da shi ma cousin suke. Dan me shi zai ce kar na hira da shi kuma shi ba hira yake ba? Ban san lokacin da na cinno baki ba saboda zancen da nake a zuciyata. Ƙura min ido na ga yayi sanda na ga yana matsowa gab da ni, har ina jin hucin numfashinsa. Har ya zo gab da lips ɗina, ganin abin da ke shirin faruwa ya sa na bi ta ƙasan shi na zura ciki a guje. Dukan bango gun ya yi. Naila, ko waige ban yi ba a gun shiga falo na ci karo da ya Nabil. Ko bi ta kan shi ban yi ba, yana, "Sis, mu je, I'm done." Ina tuni na yi ciki shi kuma ya fita, nan ya ci karo da ya Nib. "Nib, what have you done to her this time?" Tsaki Nib yayi, "Ina ruwanka ne?" Murmushi Nabil yayi yana kallon ɗan uwan nashi kuma abokin shi. "Look, na san ya kake son Naila, but you have to stay far away from her for now. Ka san she is still very young, girman jiki ne kawai, nothing." Tsaki yayi, "Ce maka ne na damu da ita? Wai me zan yi da 'yar wannan yarinyar? Please Nabil, ban so kana mun haka, za mu samu problem. Ta mun ƙarama, for goodness sake, ta mun ƙarama." Sake ƙasan yayi yadda manyan mata ke mun layi. Why will I waste my time waiting for such small girl? Oh please. Taɓe baki Nabil ya yi, "Oho, I didn't say kana santa or something like that. Kawai as a brother kana mata tsanani yana yawa, kai kuma ka ɗau long explanation. Anyway, is call ɗin daddy na ne, he need me back home, so I think I will be leaving tomorrow morning." Takaicin long surutun da ya yi ne ta kama shi, nan suka ci gaba da sabgoginsu. Ɗakinmu na shiga na zauna ina ajiyar zuciya, a hankali nake tuna abubuwan da suke faruwa tsakanina da Yaya Nip. Lokacin closing eyes ɗina na yi sakamakon tuna lokacin da ya matso so close. I can't take the feeling cewa it's like kissing ɗina ya so yi don ina gani a fim. Matsa idanuna nawa na yi ina ganin lokacin buɗe eyes ɗina da sauri na yi. No, he hate me ne kawai, ba kissing ɗina zai yi ba. He just want to hurt me, only lovers do kiss. Ni kaɗai nake duka waɗannan surutan kai, ka rantse ba ni ɗaya bace nake yi ba. Muryoyi na ji a can babban falo ana oyoyo, tashi ne da sauri na yi waje zuwa inda nake jiyowa hayaniyar muryar gogonmu na jiyo. "Ina Naila ne?" Ai da gudu na shiga falon na nufe ta, tsalle na tare da hugging ɗinta. Wayyo, za ta karya ni, dariya su momi suka saka, ni ma dariyar na yi. Sanda na sauka daga jikin nata kallonta na yi, "Wai haka kika ƙara girma, Naila?" Murmushi na yi, "Kai guggo, daga zuwanki," na faɗa ina taɓa baki tare da sheƙewa da dariya. "Yo ai wannan naji da ke ƙauye, yanzu zan sha sallama da samari." Dariya momi ta fece da shi tana kallon mu. "A ƙauye ai na ga kamar Naila ake ma aure," ya nafi ta faɗa, juyawa ne na harare ta. Gwalo ta mun tana dariya, "Sannu da zuwa yaya, ki zauna ki huta mana." Momi ta faɗa sakamakon Gwaggo Shatu ita ce babbar yayar su dadinmu. Da nawa daɗin uwa ɗaya uba ɗaya, tana matuƙar so na, ta son ganin ɓacin raina a rayuwarta. "Salamu alaikum," sallamar Siyanib ne ya katse hirar gajiyar mota da guggonmu ta kwaso, gaishe ta suka yi shiga yi. Cikin girmama tana amsawa, mai da dubanta kan Yaya Nif ta yi, "Shugaba miskilanci, har yanzu kana nan da halinka ko ka sauya?"
Ya ƙasar Turai ɗin? Tab Goggo, ai mai hali bai fasa halinsa sai wanda ya ƙaru. Ya Nabil ya faɗa kai mai duka ya Nib yayi dariya. Goggo ta yi. Kar ma ya sauya sai ya zo neman aure a hana shi mata muga ta yi. Murmushi kawai yaya Nib ya yi, ni kuwa san ban son haɗa ido da shi. Tashi Goggo ta yi. Karima, wanka nake son yi kan a kira magrib, akwai buhu da aka shiga da shi kicin, ki buɗe muku kar kayan ciki su lalace a baza wasu. Ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin tashi daga kujerar. Oya Naila, kai ta guest room maza ki haɗa mata ruwan wanka. Tashi ne na ɗau 'yar jakar tata muka yi ciki toilet direct na wuce don haɗa mata ruwan wankan. Cikin ƙanƙanin lokaci ko na haɗa mata na fito. Goggo, na haɗa miki. Murmushi tai tana kallo na. To 'yar albarka, je ki to, na gode. In na fito zan kira ki mu yi hira. Kaina na ɗaga mata na fita. Sosai nake jin son goggona, a hankali nake tafiya har na zo wuce ƙofar su Momi na ji maganar Momi. Hakan ya matuƙar shocking ɗina, yasa na kasa ɗaga ƙafata daga gun. Me yasa zaka amsa mata ta zo da ta ce za ta zo ɗin? Ni fa na sha faɗa maka ba na so ‘yan uwanka na zuwa min gida sam, banda gulma da kwaɗayi me ke kawo su? Ina ji tana ta balbali faɗa tana mita. Haba Karima, ya kike so na yi? Kin fi kowa sanin halin yaya, in ta ce sai ta yi. Kawai ki yi haƙuri, na san ba jimawa za ta yi ba a nan ɗin. Mamaki ne ya kama ni saboda tun da nake da ita ban taɓa ji tana faɗa bare irin wannan faɗan kan ‘yan uwanmu. Kai ka sani, amma ka san na yi gaskiya ba zan iya ba da sa ido da irin nasu. Amma banda abun Momi, ai Goggo ba ta da matsala kuma ba wani zuwa suke ba gunmu ba sai lokaci-lokaci. Take wannan anya ko sun taɓa mata wani abun ne, don Momi na san ba haka take ba. Ban ankara ba sai ganinta ne ta fito daga ɗakin. Kallo na ta tsaya yi tana nazarin wani abu. Na haɗa mata ruwan. Kallo na ta yi bata ce komai ba ta wucewarta, sai kuma na ga ta jiyo. Naila, me kike a bakin ƙofar nan? Have you started to eavesdrop people's conversation ne? Da sauri na girgiza kaina. No Mommy, I'm just passing. It's okay, you may go. Gabana har lokacin faɗuwa yake, jin ana kiran magrib yasa na yi alwala. Yau ban jira an faɗa mun ba, na soma sallah. Nan ma na sha surutu gun ya nafi don a cewar ta mamaki nake bata. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da mu cikin tashar mu ta Hasken Alkhairi TV wanda muke kawo muku Hausa Novels, wanda muna ɗauke da littafin Naila 'yar Baiwa. Kuna da ji tabɗijan ga dai Nib, yaya Nib ya datsa yarinyar nan mai suna Naila domin ƙaunarta yake, amma ita bata gane inda ya dosa ba. Sannan kuma ina makomar mayu da suke ƙoƙarin ɗauke Naila su kai ta cikinsu? Kada ku manta, addu'a na da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu, shi yasa yake da kyau mu riƙe addu'a da ibadunmu domin kare kanmu daga cikin wasu halaye daban-daban da tsintar kanmu cikin matsanancin yanayi. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a cikin wannan littafi mai daɗi kuma mai ɗauke da darussa daban-daban.